Ne kaɗai ya cika. Ka san inda Annabi ya wuce mu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san inda Annabi ya wuce mu? Ubangiji nawa ne? To wahidun ba nawa ne fassarar wahid? To ana so a ce isnaini ba, ba kishiyan wahidu ba? To ahadu, a fassara mun ahadu, a kawo mun kishiyan ahadu. A da kawo kishiyan ahadu. Dama na ce za a wasa kola. Ba wanda zai kawo kishiyan ahadu. Shi Annabi shi kaɗai san Allah ahadu. Duk wanda zai san Allah akan wahidu ya san Allah. Annabi ne kaɗai zai san Allah ahadu. Baka ji ayan Qur'ani da Allah ya ce ka gaya masu qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum. A ka'ida ba haka yake kamata ya ce ba ga wanda ya san larabci. Kamata ya yi a ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahuna ilahun wahidun. Ai shi ma Ubangiji ubangijin manzon Allah ne. Sai Allah ya ce ka gaya musu ka ce ni mutum ne, amma ana mun wayi. Abinda ake mun wayi, ana gaya mun cewa abin bautan ku guda ɗaya ne, inna ma ilahukum, Ubangijinku. Allah ya ce ka gaya musu Ubangijinku abin bauta ne guda ɗaya, amma kai ban da kai. Shi Annabi ya wuce wannan. Ka ce musu inna ma ilahukum, ba ka ciki, abin bautan ku ilahun wahidun. Shi aka koma kan wahidu, abin da muka sani. Dan mun san Allah akan wahidu ne, ba mu san Allah akan ahadu ba. Annabi ne kaɗai san Allah akan ahadu, shi ya wuce wahidu. Wahidu wannan na shauran masu bin bayan shi ne, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ba mu albarkan Shehu Tijjani, Allah ba mu albarkan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mana son shi. A wannan watan Shehu Tijjani ya zo duniya. Ɗan uwa, ba wai bautan Shehu Tijjani muke yi ba, muna hidima ne, muna neman albarka. Wallahi in ka samu labana waliyi, sai ka je gaban Allah, Allah ma ya kalle ka ce wuce kawai. Yanzu ko a nan duniya ma, in ka samu wani waliyi cikin waliyan Tinubu, ko minista ko sanato ko rep, dai Tinubu na son shi, in ka zo da Tinubu, in ka zo da shi gaban Tinubu, za a kore ka? To ba dai waliyi, malami ma kawai, ba waliyi ba, yana da daraja a gurin Allah. Wallahi musu waliyai, kada ka bari a raba ka da su. Annabi yana cewa inda zikir salihina ta tanazzalu rahmatu, wurin da ake ambaton salihan bayi, a nan ne rahama ke sauka. Da yan uwa, ina tambayan ku, waye rahama? Ai Annabi ya saka ya ne. Wato duk inda ake ambaton waliyai, Annabi na wurin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ba mu albarkar Shehu Tijjani. Allah ya sa wannan ba shine na ƙarshe ba. Allah ya maimaita mana. Wanda yake ɗariƙa ya riƙe ɗariƙar shi gam. Istighfari, in ka ce astaghfirullah, ka kira Shehu Tijjani. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka kira Shehu Tijjani. In ka ce la ilaha illallah, ka kira Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ya cewa fa ma fi zikiru shehi au zikiru gairihi, ba ambatan Shehu Tijjani a ciki ko ambatan waninsa. Saboda haka ɗariƙa tana wanke zuciya ne. Mu kuma kullum muna cikin zunubi. Duk sanda ka ce Allah yana son mai tuba, duk sanda ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe maka. To kai sai ka bari a raba ka da ɗariƙar Shehu Tijjani? Ai ba za ka bari a raba ka da shi ba. To mun gode ma Allah, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Allah ba mu albarkar Shehu Tijjani. Allah ya sa wannan ba shi ne zaman mu na ƙarshe ba. Allah ya sa mu ganin ƙarshe lafiya. Allah ya sa mu ga na baɗi haka da rai da lafiya. Shi kuma wannan ɗan namu da yake shirya wannan cikin soyayyen shi ne Shehu Tijjani, yau yana da kamashin kowa. Duk wanda ya zo nan